Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin wannan tagwayen tashoshi namu masu suna Farfajiyar Mata TV da kuma Na'isa TV, tashoshin da muke kawo muku shirye-shirye mabambanta kama daga abubuwan da suka shafi mata da maza, gyaran jiki, magunguna waɗanda ba sa cutarwa ga lafiya sai dai su ƙara inganta lafiya, da kuma abubuwa da ke faruwa a yau da kullum a cikin duniyar nan ta Allahu Subhanahu wa Ta'ala. To ga duk waɗanda suke bibiye da kafafen sadarwa da abubuwa da suke yawatawa a gari, kun san Sani Danja ya yi wa gwamna da kuma Sanata Barau waƙa, Barau jinjin Barau, rigijibjimjim Barau. To wannan waƙa dai kun san ta tada ƙura, ta yamutsa hazo. To sun ce ma wasu sun ce wai aljanu ne suke rubuta wa Sani waƙa, aljani ko Daƙwasoro ko wane ne shi ke rubuta wa Sani Danja waƙa. To an sha dai abubuwa da dama ga su nan an faɗa, wato ba ma shi yake rubuta waƙa ba, aljanu ne suke rubuta masa waƙa. To Sani Danja ya fito ya ce shi idan ya rubuta waƙa ai yana yin abin da zai janyo hankali ne, zai janyo hankalin mutane a ciki, sannan yi waƙarsa. Kuma shi ya ce idan ya yi waƙa baya turawa wanda ya yi wa waƙar, sai dai in ya sake ta ya tsince ta a gari. To ya ce wannan waƙa da waɗanda suka yabe ta da waɗanda suka kushe ta duka ɗaukaka ta suka yi, ka ƙara mata abin nan. To shi dai ya ce ya yi waƙarsa, ce Barau jinjin, wato ya cika cif cif, komai ya cika, rigijibjibjib, babu wani abu da za a ce bai yi ba. Ga kyauta, ya ce ga kyauta, ga son talakawa, ga son Najeriya, to ga son al'umma, duka shine ma'anar rigijibjibjib, Barau jinjin. Idan kun ji daɗin bidiyon mu, ku yaɗa shi da Allah domin wasu su ma su kalla. Kuma a mana subscribing, a mana like, a mana share domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Sannan kuma muna jiran comment ɗinku game da wannan bayani da Sani Danja ya yi. Ya ce waƙa nan gaba ma akwai waƙoƙi waɗanda zai sake su a gari, za su bayyana a ɗan lokaci kaɗan, ce za su bayyana. Kuma ya ce ba a nan ba, ko a sauran wurare, ƙasashe ko wasu abun nan ɗin wasu yarurrukan, idan suka yi waƙa suna ɗaukan wani abu wanda zai janyo ya attracting ɗin mutane, ya janyo hankalinsu wajen ganin cewa an saurari wannan waƙar. To shi ma yana amfani da wannan salon ne. Kuma shi ya ce waƙarsa baya kwaikwayar kowa, shi ke waƙarsa ta kansa yake yi. Muna godiya da kallon Farfajiyar Mata da Na'isa TV.